الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وعن عائشة رضي الله عنها.
An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
لم يمتلئ جوف النبي صلى الله عليه وسلم شبعا قط.
Wato in ji Nana Aisha ta ce shugaba sallallahu alaihi wasallam wato bai taɓa cika cikinsa ba don ƙoshi. Walam tulfihi fi galibil waqti yashba, shine Shehu ya ɗauka.
نعم. نعم.
Lam tulfihi fi galibil waqti yashba, ba a taɓa samunsa a dirmarin jayin lokacin rayuwarsa ya taɓa ƙoshi ba har izo ya koma ga Allah.
وأنه كان في أهله لا يسألهم طعاما ولا يتشهاه.
Kaji wannan alhimmatul aliya kenan. Shi a wannan kowa ya faɗi daga nan gurin malam. Annabi ne kaɗai a nan gurin. Cewa shi a cikin ahalinsa bai taɓa cewa a kawo abinci ba. Subhanallahi. Wai lokacin abinci yayi ba a gama ba ko ba a kawo ba ko ya ake ciki, ya ce a kawo abinci, bai taɓa yin haka ba. Wala ya tashahahu, ko ana zaune ya ce ni a duniya irin kalar abinci kaza shi fa nake so. Ahalin gida su ce sun san kalar abinci kaza shi yake so. Ba a taɓa jin wannan labarin a bakinsa ba.
إن أدأموه أكلا وما أدأموه قبلا وما سقوه شربا.
To waye zai iya wannan ba shi ba? In an kawo abincin sai ici, kuma ko me aka kawo ba zai ce to wannan bana sha'awar wannan, ni na fi son abinci iri kaza. A bai taɓa cewa abinci da daɗi ko ba daɗi ba. Wannan alhimmatul aliya kenan, maɗaukakiyar himma. Ba shi da wata himma sai Allah. To yanzu malam mu a nan gurin ina muka hango nan gurin ma wani akan matan ma bata gama abinci ba, he kore ta gidan babanta saboda ta raina shi, saboda yana so ta gama abin doka iri-iri. Shi ko shugaba ba ruwansa da wannan. Dama da abinci ya ce kalar abinci kaza yake so, ba a san wannan labari ba. Ba a taɓa lokacin abinci ya dinga cewa wai har yanzu ba a gama abinci ba, bai taɓa tambayar wannan ba. Idan kuma ya zo ya zauna, in an kawo abincin ya ci, in ba a kawo ba bai san ma ba a kawo ba. In an kawo da daɗi ya ci, in ba daɗi ma ya ci, kenan ya tashi. Allahu akbar. Bayin Allah malam. Sa yasa kana jin ana cewa ɗabbaka sunnar annabi fa ba fa wasa ba ce malam. Ka ce kai mai bin manhajin manzan Allah ne, da Shehu yake cewa fa mazhabu ghairil Hashimi lastu azhabu. Wannan ba kankanuwar magana ba ce, aiki ne shugaba, ba magana ba ce malam. Aiki ne. Shine nakan yawan hakaitawa da yan uwa, wato ka san mu galibi idan mutum ya nace akan ɗabbaka abu, to watakila akwai wani son zuciyarsa a cikin abu. Sai ya ce kai da fata wannan ai hadiyul Mustafa ne, shiriyar annabi ce, dole sai an bi wannan. To can a ƙarƙashi kuma akwai wani abu da ya maƙe na son zuciyarsa. To su kuma bayan Allah ba haka ba ne malam. Sha'anin shugaba ba haka ba ne. Sallallahu alaihi wasallam. Mun taɓa yin wata tafiya da Shehu radiyallahu anhu. To shikenan idan aka kawo, akwai wani da yake kawo wato shayi da safe. Shikenan sai a kawo, in shayi ya ɗan sha, sai kuma dama kamar al'ada sai da muka faɗa a jiya, sai ya bayar kuma duk kowa ya sha kuma gabaki ɗaya.
To shine ran na an kawo shayin kashe ran kwana ko na uku ne, to ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, sai ya bawa. Dama kamar al'ada an saba duk sai a karɓa a yi ta rububin shayin nan don a samu albarka. To shine ya gama sha daidai da yake sha, sai ya bawa wannan. To da ya sabe ina sawa a bakinsa sai ya cire ya ajiye. Wancan ma haka ya taba ya ji ba zai yiwu ba sai ajiye. Ashe gaba ɗaya sun zuba ganyen shayi mai mugun ɗaci, kuma an manta ba a sa sukari ba. To shi ne duk aka ce ba za ku sha ba? Shi ba zai shawo ba. Ya kamanta da albarka kuma aka shiga wani zarafin daban. To shi kenan, to shi ku shugaba sallallahu alaihi wasallama duk abin da aka kawo sai ya sha. Shi kenan. Daga nan tunda ba shi ake himma ba dama sai a yi gaba kuma.
Masu ƙahu shari'a.
Abin da suka bashi ya sha sai isha. To yadda ike wa abincin nan haka ike wa shimfiɗa kuma.
Na'am.
In ya zo zai zauna a guri inda shimfiɗa sai i zauna.
Na'am.
In kuma ba a shimfiɗa shimfiɗa bai zaman sa a ƙasa. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗabi'a da girma take malam. Ba shi za ka ji Allah yana cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Shine dalili. To.
Wala yu'taradu ala hadha bi hadisi Barirata.
To amma fa kar ka ji an ce shi shugaba bai taɓa cewa a kawo abinci ba a gidansa, haka ne.
Na'am. Na'am.
To kakka ce ai ni sarkin karatu ne, na binciko ranar da manzo Allah ya ce a kawo abinci.
Wa qawluhu alam ara al-burmata fiha lahmun.
Hadisin Barira kenan.
Na'am.
Manzo Allah ya ce na ga tukunyan nan kamar an zuba nama a ciki, a kawo.
Na'am.
To ya tambayi wannan naman. To.
إذ لعل سبب سؤاله ظنه صلى الله عليه وسلم اعتقادهم أنه لا يحل له.
To dalili.
فأراد بيان سنته.
To a nan gurin karatu yake so i koya wa mutanen duniya.
Na'am.
Da ya ce ya ga tukunya an zuba nama a ciki. To su ahalin gidansa ba za su kawo naman nan su kawo mabba. Saboda ita Barira sadaka aka bata. Sadaka aka ba wa Barira. Ita kuma ta ɗauko naman nan ta kawo gidan shugaba sallallahu alaihi wasallama. To su kuma sun san shugaba baya cin sadaka.
Na'am.
Saboda haka ba maganar a kawo. To wannan ilimin nasu na cewa baya cin sadaka sai yake so yi musu gyara kuma isanar da duniya gaba ɗaya. To sai ya ce ya ga nama a cikin tukunya a kawo shi.
إذ رآهم لم يقدموه إليه.
Domin ya ga ba su gabato da shi zuwa gare shi ba.
مع علمه أنهم لا يستأثرون عليه به.
Tare da cewa ya san cewa ba za a kawo su ki su zaɓi kansu su ki kawowa zuwa gare shi ba.
فصدق عليهم ظنوا.
Sai wannan abin da shugaba yake tabbatarwa sai i gazgata a kansu.
Na'am. وبين لهم ما جهلوه من أمره.
Ya bayyana musu abin da ba su sani ba na daga lamarinsa.
بقوله.
Da faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
هو لها صدقة ولنا هدية.
Haka shugaba ya ce. Sai ai dalili da ba mu kawo ma ba, naman sadaka ne ya Rasulallah. Sai ya ce ai sadaka ba ta tsallake Barira ba, iyakan Barira ta tsaya.
Na'am.
Tunda ta kawo nan gidan kuma hadiya ne.
Na'am. Alaihi salam.
Ta ji shugaba ma kowane abu a ajiye shi inda yake. Shugaba Allah alaihi wasallam.
وفي حكمة لقمان.
Ya zo a cikin hikimar nan ta Luqmanu.
يا بني.
Ya kai ɗana.
إذا امتلأت المعدة نامت الفكرة.
Idan uwar hanji ta cika tab, to dole a samu wata matsala guda ɗaya.
Na'am.
Kaifin basira sai kuma idisa shi. Kaji.
وخرست الحكمة.
Babin hikima da Allah ya ajiye a zatin ɗan adam sai i zama kurma, ba zai aiki ba.
وقعدت الأعضاء عن العبادة.
Gabbai sai su zauna gabarin ibada, ibada ba za ta yiwu ba.
Yanzu ka tambayi duk wanda yake cika cikinsa taf idan an sha ruwa, daga farkon Ramalana zuwa ƙarshe ba zai iya tarawihi ko guda ɗaya ba. Ba iko, saboda gabansa sun yi rauni, sun gajiya, ba zai iya tashi ba.
وقال سحنون.
Suhununu ya ce,
لا يصلح العلم لمن يأكل حتى يشبع.
Ilimi ba zai tabbata ba ga duk wanda zai ta cika cikinsa da abinci har sai ya ƙoshi. To wannan kar isa rai idan ana lissafa masu ilimi za a sa da shi. Shi ba zai samu ilimi ba. Muddin za ka yi ta cika cikinka, ka yi ta cika cikinka taf irin yadda ake yi yanzu. Kuma abin tsoron ga su na da can ma suna da sauƙi fa, da cewa waɗannan abubuwa na zamani ba su bazo zuwa gare su ba. Abubuwa iri-iri da baka san ma labarin yadda suke ba, su ake danno mana ga sunan, ana ta faɗa, ana ta faɗa. Su abin da suke ci ma 'ya'yan itatuwa ne da abubuwa waɗanda suke yadda Allah ya yi su haka ake sarrafa su a ci. Ba mu yanzu da kayayyaki suka zo suka mamaye mu ba, abubuwa iri-iri, asibitoci ga sunan ba iyaka, kowa ina da fayil a asibiti. To ka yi ƙoƙari ka koma Hadiyul Mustapha,
صلى الله عليه وسلم.
koma shiryar manzan Allah. Wallahi tallahi sai an rufe wannan fayil ɗin naka na asibiti, sai an rufe shi. Saboda me? Saboda za ka rabu da ciwo ne gaba ɗaya. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وفي صحيح الحديث.
Ya zo a cikin ingantaccen hadisi.
قوله صلى الله عليه وسلم.
Faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
أما أنا فلا آكل متكئا.
Ni ba na cin abinci in bararraje saboda cin abinci. In mutum ya zo wani ma sai ya kwance mazagin wandonsa, wai saboda ka in yana danna abincin idan ga takura sosai. Ba kyau.
الله أكبر.
Ba kyau, saboda mutum lalacewa zai yi, lalacewa zai yi. Duk wannan hanyar in za ka ma motsa jikin naka, to ka bi dai hanyar nan da shugaba ya koya ma. Ka bi hanyar nan da Annabi ya gaya ma.
والاتكاء هو التمكن للأكل والتقعد في الجلوس له.
Abin da ake nufi da al'ittikawu a nan shine tabbata a kan cin abinci da kuma wato dogara a cikin zama a cikin cin abincin.
كالمتربع.
Kamar mutumin da zai harɗe ƙafarsa.
وشبهه.
Da kuma makamancin wannan.
من تمكن الجلسات التي يعتمد فيها الجالس على ما تحته.
Na daga tabbatar zama wanda mai cin abinci yake dogara a cikinsa a bisa kan mazaunansa.
والجالس على هذه الهيئة.
Kaga mai zama akan irin wannan tsari,
يستدعي الأكل.
to wannan zai buƙatu zuwa cin abinci mai yawa.
نعم. ويستكثر منه.
Zai kuma yawaita daga gare shi. Ita za ka samu bayin Allah malam kala-kala, kowa da irin nau'in riyadarsa. An ce akwai wato halwa ta Sahal bin Abdullahi Tustari.
نعم.
Shi dama irin wato yadda tsarin yake, wato idan mutum ya shiga rana ta farko sai a kawo masa abincin da zai ci, ya je ci ya ji ya ƙoshi. To gobe sai a rage, jibi ma a rage, gata a rage. To iya kwanakin da za ka yi halwan nan ba za a fi sati ɗaya ba, za a dawo kaman rabin gurasa guda ɗaya kulli yaumin. To shi za ka yi ta ci haka fito, haka fito, kullum iya abin da za ka ci kenan, saboda himma mala. Bayin Allah.
والنبي صلى الله عليه وسلم.
Shi ku shugaba sallallahu alaihi wasallama,
إنما كان جلوسه للأكل جلوس المستوفز.
Zamansa na cin abinci zama ne na mai son ya tashi tsaye.
نعم.
Ba wai zama ike dirshan dan ya ci wannan abincin ba.
مقعيا.
Yana kaman a tsugune yake hakan nan.
ويقول.
Sai ya dinga cewa,
إنما أنا عبد آكل كما يأكل العبد.
Ni bawa ne, ina cin abinci kaman yadda bayi suke cin abinci.
وأجلس كما يجلس العبد.
Ni ina zama kaman yadda bawa yake zama.
وليس معنى الحديث في الاتكاء الميل على شك عند المحققين.
Ba yana nufin wato ma'anarsa shine zama a cikin wato cin abinci ko kuma ka shingida ba, ba haka manzo Allah yake nufi ba. Yawwa.
وكذلك نومه صلى الله عليه وسلم كان قليلا.
Haka rantsawar shugaba sallallahu alaihi wasallama ta kasance ba ta da yawa, kaɗan ce.
شهدت بذلك الآثار الصحيحة.
Hadisai ingantattu sun shaida da wannan.
ومع ذلك
To amma fa tare da haka ma,
فقد قال صلى الله عليه وسلم.
shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إن عيني تنامان ولا ينام قلبي.
Idaniya ta ce take rantsawa, amma zuciya ta ba ta bacci. Allahu akbar. To yanzu wannan wani irin bacci ne wannan? Ya ce in zai kwanta to idansa ne zai bacci, amma zuciyarsa duk abin da ake ta sani. Wallahi na mukalbi, zuciyata ba ta rantsawa. Sallallahu alaihi wasallam.
وكان نومه على جانبه الأيمن.
Kuma shugaba in zai kwanta a ɓangaren dama yake kwanciya.
استظهارا على قلة النوم.
Don tabbatar da cewa kwanciyar a ɓangaren daman tana nuni ne zuwa bacci ba za a yi shi da yawa ba.
لأنه على الجانب الأيسر أهنأ.
Duk masu kwanciya da hagu su ne ba sa tashi da wuri, su ne masu nauyin bacci, su ne masu jin daɗin bacci.
لهدوء القلب.
Saboda zuciya za ta samu dama ta kwanta.
وما يتعلق به من الأعضاء الباطنة.
Da abin da ya rataye da shi daga gaɓai waɗanda suke na baɗin.
حينئذ.
A yayin nan.
لميلها إلى الجانب الأيسر.
Saboda ita zuciya ta fi karkata ɓangaren hagu.
فيستدعي ذلك الاستثقال فيه والطول.
To idan zuciya ta samu dama ta kwanta ita ma, to bacci zai samu tsaho, za a jin daɗin wannan baccin.
وإذا نام النائم على الأيمن.
In kuwa mai bacci ya kwanta a kan dama,
تعلق القلب وقلق.
To zuciyar ba za ta kwanta daidai wa daida ba, sai ta dinga reto haka. To in ta yi haka, to nan da nan kana kiran sunansa sai ya farka.
فأسرع الإفاقة.
Sai ya farka.
ولم يغمره الاستغراق.
Nutsewa a cikin bacci ba za ta same shi ba. To mutum kowa in ya zo kwanciya, sai dinga kwanciya ta ɓangaren dama, yadda shugaba ya nuna sallallahu alaihi wasallam.
فصل.
Wannan fasali kenan.
والدرب الثاني.
To sai kaso na biyu.
ما يتفق التمده بكثرته.
Abinda aka sami ittifaki akan za a sami yabo ga duk mutumin da ya yawaita wannan abu.
نعم. والفخر بوفوره.
Da kuma alfahari idan ya cika ga mutum.
كالنكاح والجاه.
Yawwa, kamar aure. Aure abu ne da ake so mutum mumini musulmi ya yi aure. To shi aure a kowane hali alkhairi ne, alkhairi ne. Kuma kasaratun nikahi ma kuma alkhairi ne. Yin auren, zama ba aure illa ne, illa ne. Saboda zatin ɗan adam Allah ba ya yi shi don ya rayu shi kaɗai, shi kaɗai ɗin nan kaman da annabi guda ma ya ce la tazarni farda. Ubangiji kaka bar ni kaɗai kurum, ba aure ba ‘ya'ya ba komai. To a'a, ka yi aure. Allah ne ya umarci manzan Allah ya yi aure. Allah ya umarci mutane su yi aure. Sahibu shari'ati ya umarci samari, ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkumul ba'a Falyatazawwaj, mai aure. Kafirai ba sa son ai aure, sun fi son mutane su dinga yin baɗala kurum. Shi kuma tsarin addinin manzan Allah so ike dan mutane su yi aure. Ya yi umarni ya ce tanakahu tanasalu. Allah a cikin nassin Qur'ani yana cewa fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wasu lasa, wanda ika ne fa, ba fa mai unguwa ko dagaci ko wani abin nan ba ne, a wanda i kera ka ne ya halice ka, ya san yadda aka yi ka. Sai ce in za ku yi aure ku fara auren mata biyu biyu, ice a fara aura, sannan sai ce sannan ko kuma ku auri uku ko ku auri huɗu. Shi ta ɗayan sai yadda akwai mushkila ne za a tsaya a ɗaya. Ya ce wa in khiftum Allah ta'adilu, in kuna tsoron ba za ku yi adalci ba, fa wahidatan, to ku auri mace guda ɗaya. In za ka yi adalci ka auri daga biyu, uku, huɗu. Kuma kira ga mata yanzu, ku ki tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Mutum zai aure ya dinga jin tsoro, hankalinsa ya tashi kamar za ki hallakar da shi. Wa ya gaya miki? In kika yi haka kin saɓa Allah, kin saɓa Allah. Ki tsaya ki bi abin da annabi ya ce ki bi mijinki, kuma ba ki da ruwa da ya yi aure ko kai ya aure. In yi zai aurensa ba ruwanki, ki yi aurensa, amma ki takura shi, ki takura shi. Ko ma alkawari aka yi, wannan alkawarin in ya karya shi babu abin da Allah zai masa. Ya ce wai ai na alkawari ba zan miki kishiya ba, ai dan ki yadda ne a farko ya aure ki. Kasaratun nikahi alheri ne, alheri ne. Ka auri mata guda uku, ka auri guda biyu, ka auri guda huɗu, duk an yadda. Isa da aka tambayi Sayyidina Abdullahi dan Abbas wa ya fi kowa daraja, sai ce wanda ya fi kowa yawan matan auren nan shi ya fi kowa daraja. Kaga shugaba kenan ai, shine ma'abocin wa'annan mata da Ubangiji ya masa izini ya aure su. To kasaratun nikahi alkhairi ne. Allah ya ce ku aura ku kanku, kuma saboda ƙarfin sha'anin auren kuma Ubangiji ya kuma cewa wa ankihul ayama minku, ba ku ku yi auren ba ma, bayan kuma waɗanda ba su da aure a cikinku da 'ya'yanku su ne ayyumu kenan, wanda bai da aure ayyumu ake ce mar. To Allah ya ce jam'insa ayama kenan. To ku aurar da ankihu ne fa nan, ba fankihu ba. Nan fi'ilin ya koma ankaha kuma. An tashi da ba kai ne in kayi naka, to duba 'ya'yanka ma suna na yi musu aure. Allah ya ce in ya kunu fuqara'a, Allah ce ko kaga ba su da komai, yi masa auren, yughnihimullahu min fadlihi. Allah ya ce ni sai in wadata shi ai. Allahu akbar. Wannan duk lamarin Allah ne malam. Kuma ka sa niyya kyakkyawa a zuciyarka, sai kaga komai kuma ya tafi. Allahu akbar. To sha'anin shugaba kenan. To saboda haka ai aure, ai aure, wanda bai da aure ya aure, saboda shine yanzu an hana ka cin abinci da yawa. Wannan hana ka cin abincin da aka yi ka take cikinka. Yanzu ka ga a cikin rayuwarmu a yanzu za ka ga akwai wata larura tana nan a ƙarƙashin ƙasa tana damun mutane, shine raunin mazakuta da ƙanƙancewar mazakuta yanzu. Me dalili? Saboda tsallake ƙa'idar cin abinci da kuma cin abincin da ba shi ya dace ma ɗan adam ya ci ba. To saboda haka an kabu waccan hanya ta shugaba, to ba kai ba neman maganin ƙarfin maza kuma babu, ka gama da wannan. Ai duk wannan ciye-ciyen da ake yi su suke hallaka mazaje yanzu. Ai ta kawo magungunan abin nan wai ka samu ƙarfin lafiya. Wallahi kana komawa kan shiryan manzo Allah sai ka manta da magana wai a baka wai wani maganin ƙarfin maza ka sha. To Allah ya ce wa ankihul ayama minku, su ma din ai musu aure. In yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadlihi. In ma fuqara'u ne ba su da komai, Allah zai wadata su.
Waljahi da kuma alfarma. Yana daga abin da ake so a rayuwar ɗan adam, kar i zama wulaƙantacce, bai san ƙimar kansa ba. Yawwa, ba fa ana nufin alfarma shine ka sai manya-manyan motoci, ka gina manya-manyan gidaje, ba fa iya nan, ba fa nan ne mahallin alfarma ba fa. A ita alfarma shine kai ka san kadarin inda Allah ya ajiye ka, kuma kana bin abin da Allah ya ce, kana nisantar abin da Allah ya ce. Yawwa, kuma ba za ka yi tumasanci ba, ba za ka yi kwaɗayi ba, ba za ka yi duk ba ka yin wannan. To wannan shine abin da ake nufi da alfarma. Galibin abubuwa wasu ba a fahimtar su. Yanzu kamar tawazu'u ne. Ai kaga tawazu'u da ake cewa kankan da kai, akwai abin da ake yi shi kuma ba tawazu'un ba ne, wasu suna tsammanin nan tawazu'u yake. Allah ya saka wa Sharif Ibrahim Saleh, ya yi littafi musamman, Mizanu Tafawut Baina Tawazu'i wa Tamawut. Akwai abin da ba tawazu'u sunansa ba, tamawutu sunansa, wato mutuwar zuciya.
Ya salam.
Shai ya ce ka ga wannan ka fada ƙasa, ka ga wannan ka fada, ce wannan ba shine tawazu ba. Ka dinga kaza nan ku zuciyarka tana cike da haushin wane da haushin wane, duka wannan ba shi ba ne ainihin magana. To alfarma wani abu ce ita ma. To
Amma nikahu.
Amma idan aka koma kan aure,
Fa muttafaqun fihi shar'an wa adatan.
An ittifaki a cikin aure a shari'a da kuma al'ada.
Fa innahu dalilul kamal wa sihhati zukuriyati.
Shi aure dalilin kamala ne, mutumin da yake da aure ba. Yanzu ko gidan da ba mace a ciki, mace ta shiga ta ce salamu alaikum, ce a gidan maza ne, a guji za ta fito, saboda gidan tashin hankali ne, saboda ba kamala a cikin gidan, ba kamala. Da an gaba tana ce dan gidan ba kowa a cikin gidan maza ne kurin malam, sai kamar gidan wasu aljanu ne aka ce nan wasu abun nan ne a ciki malam. To dalilin kamal kenan, dalilin cika in mutum ya yi aure. Wasu hatu zukuriyatu, kaji ba, da kuma ingancin lafiyar jikin mazakuta ɗan adam.
ولم يزل التفاخر بكثرته عادة معروفة.
Sannan alfahari da yawan yin aure bai gushe ba yana da daraja a al'ada, al'ada ce wacce take ma'arufiya yawan yin auren nan. To al'ada ce wacce take ma'arufa, ba fa ana nufin yawan aure kuma fa wai ka auri wannan gobe ka sake ta ka auri wata, jibi ka saki wannan ka auri wata, wannan kuma haramun ne, ba kyau, ba kyau. Mutum ya je ya ƙudurci haka a zuciyarsa don ya ga ko shi mai kuɗi ne ko wani ina da tudun dafawa, ya auri wannan gobe i mata wulaƙanci ya kore ta, ya auro wata saboda yana da kuɗi za a bashi. To shikenan, Allah yana kallonsa. Allah yana kallon abin da mutum yake yi. Ba ana nufin haka ba ne. Ka yi aure dai in ka sami iko ka kuma ƙaro wata. Kuma a yau kuma idan ka ƙaro watan, wani malamin mu ya ce bayan ladan auren Allah zai ƙara maka ladan ka ƙara kau da baɗala daga cikin al'umman manzan Allah. Allah zai kuma baka wani lada na musamman in ka ƙaro wata mata kuma, saboda ka rage yawan mushkilar da take faruwa. Haka ne.
والتمادي به سيرة ماضية.
Yabo da yin aure wata al'ada ce wacce ba tun yanzu ba take da daraja.
وأما في الشرع
Amma a shari'a meye matsayin aure?
فسنة مأثورة.
Sunna ce wacce take ma'asura, an ruwaito ta daga manzo Allah.
وقد قال ابن عباس.
Ibn Abbasin ya faɗa.
أفضل هذه الأمة أكثرها نساء.
Wanda ifi kowa daraja a cikin wannan al'umma, wanda ifi kowa yawan mata a ciki. Kaga shugaba yake nufi.
مشيرا إليه صلى الله عليه وسلم.
Yana mai nuni zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وقد قال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce:
تناكهوا تناسلوا فإني مباهم بكم الأمم.
Ku yi aure ku haihu. Kakka ji magana turawa fa.
نعم.
Su ce ka yi aure, su ce kakka yi auren ma, na ruwansu da kai wani aure. Yanzu fa a zamanin yanzu fa ya tsana ma wasu suke siya fa, su je su ajiye a ɗakinsu, wai saboda mata ka su dinga sa musu tension a zuciyarsu da damuwa. Da haka ba ne, ba kyau. Allah ne umarni a yi aure, kuma wannan ya tsanar da ake siya tana cikin famanifta gawara a zalika.
نعم.
Eh, Allah ya ce duk wanda ya je ya biya bukatarsa koma bayan inda Allah ya ce ka biya bukatarka, Allah ce fa ulaika humul aduna.
Na'am.
Wayannan yan ta'adda kenan masu wuce gona da iri, ba kyau. To saboda haka manzo Allah ya ce ku yi aure, to ka yi auren. Kuma idan ka yi auren tanasalu karo Shehu yana cewa fa ma na biliyonin aulaninin wa markusun bi muhan ilaihim.
نعم.
Wannan duk tura wannan su ce ga tsarin yadda za a yi, duk ƙarya suke yi. Shehu ya ce ba a yi musu wahayi wallahi. Ya ce halli an ka kabala, ka rabu da barna ce wannan abun nasu. Manzo Allah ce ku haihu, to kar ka yadda a ce ka je matarka ta je a sa mata. Duk malikitocin nan fa da kake gani manya-manya nan ba fa ruwansu da wannan family planning ɗin fa. Yawwa, yau da in mutum ya haka ya yi shishigi ga Allah. Wani yana nema ba a bashi ba, kai ka ce wai sai ka iyakance ƙwaya kaza za ka haifa. Nan ka yi wa Allah karan tsaye mala, ba kyau. Sau da haka ku haihu, a haihu. Manzo Allah ce fa inni mubahin bikum al'umma, zan yi alfahari da ku. Eh, zan yi alfahari da ku. Dama duk al'amura suna ƙarƙashin kyakkyawan nufin Allah. Ba shi zai aka zame wa hanyar tasawufi ba. Ai husnu tawajjuhi ila Allah shine cin nasara a cikin komai.
نعم.
Baka samu husnu tawajjuhi ila Allah ba, ka je ka ce wai kai ba za ka haihu ba, nan ma Allah zai ƙara karya mutum ai, ilalata shi, yanke bayansa. Idan kuma ka samu kyakkyawar fuskantar Allah, sai ka haife su kuma dukkaninsu su zama masu albarka. To ka gani yanzu Maulan mu Shehu Ɗayar Usman Bauchi, ‘ya'yansa waye san yawan ‘ya'yansa? Sun kai wajen 80, kuma dukkansu hufazul Qur'an ne.
Allahu akbar.
Mahaddatan Qur'ani ne. To yanzu shi wannan ina ruwansa da maganar wani zancen turawa a gurinsa? Ya rayu kuma ya bar su dukkaninsu a cikin lafiya da alkhairi da arziki. Wani mai ‘ya'ya biyun yana nan yana fama da talauci na tashin hankali. Haka yake, mutane ba lissafinsu kwacewa yake yi, wallahi kwacewa yake yi. Daga nan mutum zai ta komawa ƙasa, ya zama ba shi da komai mala, ya faɗi ya mutu, kuma yi kenan gidansa ya zama hanyar wucewa kurum. Allah ya shafe shi. To Allah ya kiyaye mu. To.
ونهى عن التبتل.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi hani gabarin tabattuli, shine mutum ya yanaka gabarin yin aure, ya ce wai shi ba zai aure ba. To ba ta inda zai samu daraja wannan. Wannan ba abu ne mai kyau ba.
مع ما فيه من قمع الشهوة وغض البصر.
Tare da abin da yake cikin sana daga kamewan sha'awa da kuma rintse ido. Allah ya ce kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ka gaya wa mu'mini su rintse idonsu, kar su je su dinga fadawa, sai su kiyaye farjojinsu. Kuma mata ma a ce yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, mata su ma su rintsa idonsu. Malam Kamilu Zati sai ya ce wato ya ma'asharar shabab manista da aminkumul ba'a falyatazawwaj, sai ce fa innahu aghaddu lil basari. Da aka ce can ya gudu min absarihim, To shugaba ya ce ga hanyar da in ka bi ta shi kenan ba magana ma ka rintsa idanka, shine kai aure.
نعم.
In kai aure shi kenan ka fita daga duk wani rudani na shaidani da wani yawo da shaidan zai dinga ƙawata ma abin da ba shi kenan ba.
اللذين نبه عليهما صلى الله عليه وسلم بقوله.
Wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗakar a kansu da tabattuli da kuma rintsa idaniyan nan.
بقوله.
Da faɗinsa da yake cewa:
من كان ذا طول فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج.
Wanda duk yake ma'abocin dama ya yi aure, in ji shugaba. Falyata zawwaj, ya yi aure, fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji.
نعم.
Ya fi ka je ka dinga cewa wai kai ba za ka kalli mata ba, ba kuma za ka yi zina ba, sai shaidan ya afka maka. To in ku kai aure shikenan ka fita daga wannan.
حتى لم يره العلماء مما يقدح في الزهد.
Hamma wato malamai ba su ga cewa aure yana daga abin da yake suka a cikin gudun duniya ba.
قال سهل بن عبد الله.
Sahal dan Abdullahi Tustari ya ce:
قد حببنا إلى سيد المرسلين فكيف يزهد فيهن؟
Ka ce wa kai sufi ne, an so yadda matan ga fiyayyen talikai, kuma ka ce wai kai gudun mata kake yi. To wannan abin ba tasawufi sunansa ba, hauka ne wannan. A tun da shugaba ya aure, ya auri Saida Khadijatul Kubra, ya auri Saida Saudatu, ya auri Nana Aisha, ya auri Safiyatu, ya auri Hindu, ya auri Ramlatu, ya auri Safiyatu, ya auri duk gasu nan, sai da Maimunatu Alhilaliya. To mutum ya ce shi gudun mata yake yi? Mutum ba zuhudu yake yi ba kenan.
ونحوه لابن عيينة.
Hakanan yake ga Ibn Uyainata.
وقد كان زهاد الصحابة رضي الله عنهم كثير الزوجات والسراري.
Wato manyan masu gudun duniyan nan na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama masu yawan mata ne, suna da kuma kuyangi da yawa.
كثير النكاح.
Masu yawan aure ne kuma, kowanne za ka samu matarsa ba ƙwaya ɗaya ba ce tak. To muka yanzu sai a ce ai haka ne, sai a ce wai mutum ma wai shi kenan daga ba laifi ba ne don ka ce za ka auri mata ɗaya shi kenan, amma dai akwai gaba da wannan martaba kuma. Ƙwarai. Kuma don ka auri ta biyun, ai ba wai don ka cutar da ta farkon ba ne ai.
نعم.
Na'am.
وفي في ذلك عن علي والحسن وابن عمر وغيرهم غير شيء.
Yawwa, an ruwaito daga, an hakaito a cikin wancananka daga Sayyidina Ali da Sayyidina Alhassan da Ibnu Umara da waɗansunsu ba abu ɗaya ba daga ciki. An yi magana mai yawa akan cewa sha'anin auratayyarsu, sun auri mata daban-daban, lokaci daban-daban kuma.
وقد كره غير واحد أن يلقى الله عزبا.
Ba ɗaya ba daga cikin sahabban manzan Allah ya ƙi ya je isadu da Allah ina gwauro, ba shi da mata. Ba abu ne mai kyau ba ka je gaban Allah fardan ba kai aure ba. Gashi ku shugaban talikai yana cewa abin da za ka nemo ka ba wa matan ma shi kansa ladan sadaka ne. Kai ta samun taraki a cikin auren nan. To babban abu ne sha'anin auren nan.
الله أكبر.
Kuma abin da yake shine mafi daraja shine ka nufi Allah.
نعم.
In kar ka sa wata nufaƙa a cikin yin auren nan.
نعم.
Ko kurin dan ita ta gidan dan ka ɓata mata ka ce za ka yi aure, dan haka baka bi sunnan manzon Allah ba. Ba dan haka ake yin aure ba. Ana yin aure ne lillahi billahi, kawai dan bin sunnan manzon Allah, kuma ka yi shi akan yadda Allah yake so. Yanzu abubuwa gashi nan suna afkowa mutane iri-iri.
Da lissafe-lissafe iri-iri. To za a yi aure a ɗauki wasu al'adu da Allah bai ce a yi wannan abubuwa ba, a yi ta ɗorawa kuma ba gaira ba dalili. Kaji fa.
فإن قيل
To idan ka ce,
كيف يكون النكاح وكثرته من الفضائل؟
To ya aure da yawan yin aure zai zama daga cikin daraja?
وهذا يحيى بن زكريا عليه السلام.
Ga ku annabi Yahaya ɗan Zakariya wa alaihi salamu.
قد أثنى الله تعالى عليه أنه كان حصورا.
Allah ya yi kirari a gare shi da cewa shi hasuri ne, ba ruwansa da sha'anin mata.
فكيف يثني الله عليه بالعجز عما تعده فضيلة؟
To ta ya Ubangiji zai yabo akan abin, zai yi yabo gare shi ta hanyar gajiyawa kan abin da kai kake ganin daraja ne? Ka ce aure daraja ne, to ga Allah ya yabo wani akan rashin yin auren kuma, ya za ka ce da mu a nan?
وهذا عيسى بن مريم عليه السلام تبتل من النساء.
Ga annabi Isa ɗan Maryama, shi ma ya yanaka gabarin mata.
ولو كان كما قررته لنكح.
To ai da inda a ce auren mai daraja ne kamar yadda ka faɗa, ai da ya yi aure. To har yanzu dai auren shine gaba don shugaban talikai ya yi.
نعم.
To magana ta ƙare.
فاعلم أن ثناء الله تعالى على يحيى بأنه حصور.
Ka sani cewa kirarin da Allah yi wa annabi Yahaya da cewa shi hasuri ne,
ليس كما قال بعضهم إنه كان هيوبا.
Ba kamar ai shi ba kamar yadda wasu suke faɗa ba ne cewa shi wa mai tsoron mata ne, ba haka ba ne.
أو لا ذكر له.
Ko kuma wai ba shi da al'aura irin ta maza. A wasu masu tarihi haka suke faɗa.
بل قد أنكر هذا حذاق المفسرين ونقاد العلماء.
Bari dai manya-manyan haziƙan masu tafsirin Ƙur'ani da nuƙadul ulama'i, malamai masu rairaye ilimi, sun ce ba haka ba ne.
وقالوا هذه نقيصة وعيب.
A ce annabin Allah ba shi da mazakuta, ai kaga tawaya ce wannan, kuma aibi ne.
ولا يليق بالأنبياء عليهم السلام.
Wannan ko bai dace ga annabawa ba, amincin Allah ya tabbata gare su.
وإنما معناه أنه معصوم من الذنوب.
Yawwa, kawai da Allah ya ce kana hasuran, ba mara aure yake nufi ba.
نعم.
Allah ya tsare shi ga barin aikata zunubai, baya zunubi, shine abin da ake nufi.
أي لا يأتيها كأنه حصر عنها.
Ai baya aikata zunubai, kamar ma Allah ya yi masa katanga da yin zunubin ne.
وقيل مانعا نفسه من الشهوات.
Wasu suka ce a'a, ma'anarsa yana mai hana kansa ga barin dukkan wata sha'awa. Wannan ko babban mukami ne.
وقيل ليست له شهوة في النساء.
Aka ce ai ba shi da sha'awa ne gaba ɗaya a cikin sha'anin mata.
فقد بان لك من هذا أن عدم القدرة على النكاح نقص.
To daga nan ya tabbata gare ka cewa rashin iko kan aure ta waya ne. Naka kowa ya yi ƙoƙari ya aure, ya aure, kuma a ji tsoron Allah.
نعم.
Idan an zo neman yakka, manzo Allah ya ce idan wanda kuka yarda da addininsa ya zo, ku ba shi aure. Mutumin kirki, ba fa mai kuɗi annabi ya ce ba. Yawwa, to sai a lura da wannan. Kai ma ka je ka nemi ta Allah.
نعم.
Eh, kar ka nemi khazara udduman don mujarradin tsananin kyau kurum ka yi aure, kar ka yi haka. Ka duba nagarta da kafa'a da kuma abubuwa dai daban-daban ga suna. To sai ka yi aurenka.
وإنما الفضل في كونها موجودة ثم قمعها.
To yanzu dai abin da ake nufi a nan, daraja tana cikin akwai sha'awa tana nan, sannan mutum ya kame ta.
إما بمجاهدة كعيسى عليه السلام.
Imma ta hanyar mujahada kamar annabi Isa alaihi salam.
أو بكفاية من الله تعالى كيحيى عليه السلام.
Ko kuma kawai Ubangiji ya isan maka da cewa ma ba ma ka jin sha'awar gaba ɗaya kamar annabi Yahaya alaihi salam.
فضيلة زائدة.
To kaga wannan fa daraja ce wacce take mai karuwa.
لكونها مشغلة في كثير من الأوقات حاطة إلى الدنيا.
Saboda kasancewarta mai shagaltarwa ce a cikin mafi yawan lokaci wacce take saukar da mutum akan duniya.
ثم هي في حق من أقدر عليها وملكها.
To sannan kuma ita sha'awan nan a haƙƙin wanda aka ba shi iko a kanta, aka mallaka masa ita,
وقام بالواجب فيها.
Ya tsaya da wajibinta.
ولم يشغله عن ربه درجة علياء.
Kuma sannan wannan sha'anin biyan buƙatar tasa da sha'awar tasa ba su shagaltar da shi ga barin haƙoƙin Allah ba. Ya ce to wannan daraja maɗaukakiya kenan.
وهي درجة نبينا صلى الله عليه وسلم.
Wannan ita ce darajar shugabanmu, darajar sayyidul wujudi.
صلى الله.
Ka je ɓangaren sha'anin aure, akwai hasa'is ɗin manzan Allah, keɓance-keɓancensa a kan abin da ya shafi aure. Kaga kowa iya huɗu aka ce ya tsaya ko?
نعم.
Shi kuwa aka ce ko ya wuce hudun ma ba komai. Saboda ka yi aure, kuma kowane aure cike yake da hikima, cike yake da ilimai, cike yake da nuna wa duniya ga waɗansu asraru na yadda za a taimaka wa al'umma a cikin aure-auren da manzan Allah yi. To kai ma sai ka yi aure, dukkanin akabirin rijali za ka ga sun yi aure-aure daban-daban. To haka ne.
الذي لم تشغله كثرتهن عن عبادة ربه.
Wanda yawan matan nasa shi shugaba sallallahu alaihi wasallama ba su kuma shagaltar da shi ga barin bautar Allah ba.
بل زاده ذلك عبادة.
Bar ma dai ibadarsa ƙara ƙaruwa ta yi.
لتحسينهن.
Saboda su kansu ya yi musu katanga.
وقيامه بحقوقهن.
Ya tsaya kuma da haƙoƙin kowace, inda
واكتسابه لهن.
za ka tambayi kowace wa annabi ya fi so, za ta ce billahi ni ya fi so, saboda ni yake wa kaza, ni yake wa kaza, ni yake wa kaza. Haka za su gaya maka. Nana Aisha tana ganin ya fi santa akan kowa. Nana Hafsatu sai ta nuna ma haka, Nana Maimunatu haka, kowace a cikin wannan gida mafi ɗaukakar daraja malam. To waɗannan matan gashi ya tsaya da haƙoƙinsu, kuma sannan ga ibada kuma.
واكتسابه لهن.
Da kuma wato tsururi gare su. Kuma an ka je ɓangaren wannan za ka ga mata daban-daban, kowace mata zo ta ce kawai ta kawo kanta shugaba ya aure ta.
الله أكبر.
Shugaba ya yi jirum in shiru. Wani sahabi ya ce, ni ka bani ita ya Rasulallah, tun da na ji baka ansa ba, to ni ba ni ita. Ce to je ka kawo sadaki, je ka kawo sadaki. Sadaki kurin ya ce a kawo. Shugaba wanda shugaba wai zai ya kamala da sai ya ce a je a kira waliyinta da waliyin, duk shine waliyinsu gaba ɗaya. Shine waliyin matar, shine waliyin, shi zai ce gashi nan na karewa ma da yake bai da komai, da ayoyin Qur'ani aka aura masa ita.
الله أكبر.
Duk wannan ajaibu ne na manzan Allah malam. Allah ya karrama shi, ya nuna matsayinsa, ya ɗauki Sayyida Zainab ya ba wa Zaidu, Zaidu ɗan Harisata. Malam, duk garin nan ba kyakkyawan mace irinta, kuma tana ganin ita ba ƙureshiya ce malam. Zaidu kuma bawa ne dama. To saboda haka a zama ya ƙi daɗi. Ka gani? Zai ce ya Rasulullahi, Zainab ba ta yi mun biyayya fa. Ce amsika alaika zaujaka, ya ka riƙe ta da kyau, in ji shugaba. Ka riƙe matarka da wata ƙilla. To shikenan, ina zuwa ran na ya ce na sake ta ya Rasulallah. Ka sake ta? Na sake ta, zama da ita ba zai yiwu ba. Ni kaga sai ga wahayi, falamma kaza zai domin hawa ɗara zawwajnakaha. Zaidu ya sake ta ya Rasulallah. To yanzu ba wani magana, na aura ma ita, ta taso daga ɗakin ta dawo ɗakin ka yanzu. Shikenan.
An yi wannan ɓangaren, an yi ulumu ne ga sunan a wannan nahiyar malam. Ga na wannan mai auren nan, waccan tana so, wasu kuma kaman ran da ya kira Dihiyatul Kalbi, ya ce ka gaya wa 'yar uwarka Azzatu, Azzatu, ka je ka gaya mata zan aure ta, in ji shugaba. Dihiyatu ya tafi da gaggawa matsananciya malam. Ce ki fito ki ji bayani. Me ya faru? Shugaba ya ce in gaya miki yana so zai aure ki. Zai aure ni? Shi ya gaya min yanzu. Ce ma in zo in gaya miki. Ya faɗi sunana ni Azzatu, ya ce yana so na, ya ce wallahi ya gaya min. Malam, tun da ta kwanta mutuwa ta yi. Saboda ta ji ƙarfin sha'anin shugaba malam. To ka gani. Tana nan a cikin layin waɗanda duk aka yi sha'anin auren nan, wasu an nemi auren kuma an yi, wasu kuma auren bai yiwu ba, wasu kuma sun so su zo su shigo gidan ba su samu wannan damar ba, wasu kuma sun shigo gidan kuma Allah ya taimake su. Wannan gida babban gida kenan. To mutum mumini yana son salama, to hanyar da annabi ya nuna ka bi ta, kuma kai aure, kai aure kuma kai auren saboda Allah. Kai auren saboda Allah. Gyara ne ake yi wa 'yan uwa. Ce kakka je ka sa wani gararin duniya. E ai wato talauci ya daman yanzu, to zo a dubo maka lamba 2 a cikin sharika, ko a baka lamba 5 a cikin sharika, ko ka yi wai ka fita daga wannan talauci, wallahi ba za ka fita ba. Saboda auren dan Allah za ka yi shi, dan Allah za ka yi shi. Idan ka yi shi dan Allah shi kenan. Allah ya ce in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi. Allah zai wadata ka, zai wadata ka. Amma ka ce wai dan saboda talauci ya dame ka, a je a duba ma sharika ka yi aure wai dan ka samu, kuma dilmiyawa za ka yi. To saboda ka gwara ka yi auren saboda Allah, saboda Allah, bisa shiryawar manzan Allah. Kuma wannan tsanance-tsanance a ɗauke su. Wannan abubuwa da ake tsanantawa, sai ka kawo kaza, ka kawo kaza, ka kawo kaza, a yi haƙuri da wannan. Saboda abin da shugaba ya nuna, ka je ka ji yadda aka yi auren Sayyidatu Nisa'il Alamin.
Allahu akbar.
Za ka ga makaranta ce nan wacce manzan Allah ya saka mutane don su samu kyakkyawan makoma.
Allahu akbar.
Waɗanda suke kuma da abin a hannunsu, su ma su ji tsoron Allah, kar su je su dinga yin abin da ya fita daga shiryan manzan Allah. A wuni ɗaya a kama guri ɗaya ka ce ka biya miliyan 3 ko miliyan 4 ko miliyan 5 kurin a 'yan awoyi, wai kai kana da hali. To wannan haramun ne, ba kyau, ba kyau. Wannan auren kuma Allah sai ya ɗauke masa albarka. Ba kyau. Idan adam abin da ake buƙata da shi ya bi tafarkin Annabi Muhammadu. Don ka bi wannan tafarkin na shugaba, duk wata matsala za ta tafi. To Allah taimake mu, Allah ƙara mana imani. Halifa Allah ya taimaka masa, Allah ya masa jan gora. Shehu na Shehu Allah Harazimi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah jaddada masa rahama, Allah ya gyara halayenmu, Allah ya gyara halayenmu, Allah ya biya mana dukkan bukatunmu, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.